Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, inda za ku ji mu ɗauke da rahotanni daga nan Nurul Haq News. Wasu rahotanni da kafafen sada zumunta na Isra'ila, ciki har da 22 Hebrew Media, suka rawaito. Sannan muna ɗauke da jawabin shugaba Sayyid Ali Khamenei, shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran. Ku kasance tare da mu. Ga cikakken rahoton. A cewar rahotanni, wasu kafafen sada zumunta na Isra'ila, a cikinsu har da Channel 24 ta Isra'ila. Isra'ila ta fitar da sanarwa cewa a yau ne Mossad suka gudanar da wasu aikace-aikace na sirri a cikin ƙasar Iran. Inda Mossad ta fitar da sanarwa cewa Isra'ila ta harba wasu drone wanda ake ce mai kamikaze na sirri a wasu duk gurare da dakarun ƙasar Iran ba su san da su ba. Isra'ila ta yi amfani da wannan guraren na sirri ne domin ta harba shi wannan drone ɗin da ake ce mai kamikaze domin ta tarwatsa wani air defenses na ƙasar Iran da take da muradi. Isra'ila ta ce ta yi amfani da wannan daman ne domin ta san daga waje idan ta harbo ba za ta samu dama ko ƙwarewar yanda makaminta zai shiga cikin Iran ba, amma ta yi amfani da ƙasar Iran ne domin ta aiwatar da muradin ta kan ƙasar. Sayyid Ali Khamenei, shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran kenan, biyo bayan zafafan hare-haren da Isra'ila ta kai akan ƙasar, ya fito da safiyar yau ya gudanar da jawabinsa, inda yake cewa: "Da sunan Allah mai girma mai jin ƙai, al'ummar yau ta ƙasar Iran, majiya ƙarfi da iko akan azzalumai. Mun wayi gari yau da a ƙasar azzalumai ta yi amfani da dattin hannunta akan ƙasarmu, ta aikata wani mummunan laifi akan ƙasarmu da hannayenta ba bisa ƙa'ida ba, inda ta kai manya-manyan hare-hare a guraren da al'umma ke zama fiye da kowane lokaci da hakan ke faruwa." Ya jaddada cewa abinda Isra'ila ta yi, Jamhuriyar Musulunci ba za ta zuba mata ido ba. Akwai dakaru masu ƙarfin iko waɗanda za su yi amfani da hannayensu wajen hukunta Isra'ila. Ya ƙara jaddadawa cewa da wannan laifin Isra'ila da kanta ta shirya wa kanta makoma da kuma azabar da za ta karɓa. Kuma ya ƙara jaddadawa da cewa babu shakka za ta karɓi wannan horon na musamman daga hannun masu ƙarfi da iko, mutanen Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran. Jaridar Middle East Spectator ta rawaito wannan rahoton. Daga nako Mudassir Sani mai ƙaunar ku, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun ingantattun rahoto a kowane lokaci daga nan Nurul Haq News.